أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا, وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon zuwa wannan guri mai albarka, wannan masallaci na kan na jandarmeri a babban birnin Yamai, unguwar Yantala, jamhuriyar Nijar. A kamar yadda ya kasance duk sati muke gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci. A yau ma Allah ya ba mu ikon zuwa mu gabatar da wannan karatu kamar yadda yake kasancewa duk ranar Juma'a tsakanin magariba zuwa Isha. Wannan kuma shine darasinmu na wato 30 daidai, kamar yadda ya kasance a cikin suratul Baqara kuma wato darasi na 28. Amma ga baki ɗaya darasin shine darasi na 30. Muna yi wa Allah subhanahu ta'ala godiya da ya raya mu har muka zo muka kawo wannan shine darasi na 30. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana yadda muka fara daga farkon Alƙur'ani mai girma mu ga minal jinnati wan nas insha Allah. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Sannan a jiya a wancan kai sati da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 132 ko? Yau in Allah ya da za mu tashi farkon aya ta 133. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci kenan aya ta 133 cikin suratul Baqara. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na'am. Na'am, Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da ba mu labarin wato gwagwarmaya tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Yahudawa na lokacinsa da Kiristoci na lokacinsa. Kun gane ko? Yahudu da Nasara kenan. Yaya Mu'amala da jayayya da fito na fito da suke ta yi da manzo sallallahu alaihi wasallama cikin maganganunsu. Kun gane ko? Sun yi ƙoƙarin yaƙa Alƙur'ani ta fuskar ma'ana, ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin yaƙa Alƙur'ani ta fuskar lafazi, ba su iya ba. Yanzu suna ta yin ƙoƙarin su yi ƙaryace-ƙaryace, su ƙirƙira abubuwa kuma su jingina wa Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Shine Allah subhanahu wataala ya ce, am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Shin ko kuna halalce ne, kuna gurin ne lokacin da wato idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da wato mutuwa ta zo wa annabi Yaqub alaihi salam. Allah yana musu wannan, wato ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su, ko kuma Allah ya saukar da aya dan ya nuna wato ƙaryan maganarsu. Za mu zo kan me yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan aya. Iz qala li bani, a lokacin da yake ce ma ƴaƴansa, shiwa annabi Yaqub alaihi salam, ma za ta'buduna min ba'di, wa za ku bautata wa bayana idan na koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa za ku bautatawa? Wannan shine ake ce ma me wasiya, ko ba haka ba? Uba ya tara ƴaƴansa lokacin da mutuwa ta zo masa, wato ya dinga ɗora su akan hanya ta daidai, ya dinga gaya musu maganar da za ta amfane su bayan mutuwarsa, ba ya ɗora su akan abin da yake mara kyau ba. Mun gane ko? Shine annabi Yaqub alaihi salam, wato Allah yake tambayar yasa, wato yake tambayar Yahuda tambaya wacce take ba su da amsarta, tunda sun faɗi wata magana ce za mu zo mu ka asar. To kuna halarce ne? Shin kuna halarce ne lokacin kuna nan gurin lokacin da annabi wato Yaqub alaihi salam mutuwa ta zo masa, wato alamun mutuwa ya bayyana gare shi? Kun gane ko? Yana ganin alamun mutuwa a tattare da shi, tunda babu wanda yake sanin wato lokacin da mutuwar za ta karɓe shi, banda annabawa su ana iya a gaya musu lokacin da za su mutu. To amma abin da ake nufi, shin kuna halarce ne lokacin da alamun mutuwa suka zo ma annabi Yaqub alaihi salam? Gashi yana wasiya domin mutuwar bata same shi ba a lokacin. Idh qala li banihi, lokacin da yake ce ma ƴaƴansa, ma ta'buduna min ba'di, wa za ku bautata wa bayana idan na koma zuwa ga Allah, wa za ku bautata wa? Yana so ya san aqidar su. Qalu, sai ƴaƴan annabi Yaqub alaihi salam suka ce, na'budu ilahaka, za mu bautata ma Ubangijinka Allah ke, Allah subhanahu wata'ala, wa ilaha abaika, sannan za mu bautata ma ubangijin iyayenka. Waye iyayen na? Kamar ka ce su wane ne iyayen annabi Yaqub alaihi salam? Sai ce ila abaika Ibrahima wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahida. Wato shine ubangijin nan naka, shine ubangijin iyayenka Annabi Ibrahim alaihi salam, ubangijin annabi Isma'il alaihi salam, ubangijin Annabi Ishaq alaihi salam. Dan ya nuna maka ubangijin fa ɗaya ne, ba wai Allah daban-daban ba ne, sai ce ilahan wahida. Allah wanda yake shi shi kadai, duka Allahn su ne guda, shi suke bautata ma. Kun gane ko? Sai ce wa nahnu lahu muslimun, kuma mu zuwa ga Allah kadai ne, kuma mu zuwa ga Allah kadai muke miƙa wuya, muke wato yin addini. Kenan banda Allah babu wanda muke bautata. To wannan aya wato dalilin saukar da ita, kamar yadda asar ya tabbata a cikin asbabun nuzul, duk da nan shi ma Imam Mai Jalalain ya kawo shi, ya ce walamma qala al-yahudu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta sauka ne yayin da Yahudawa suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alasta ta'lam anna Yaqub yawma mata awsa banihi bil yahudiyya? Shin baka sani ba ne lokacin da Annabi Yaqub alaihi salam ya zo mutuwa, yayi wa ƴaƴansa wasiya su yi yahudanci? Yace musu, idan na mutu na bar duniya, wato na koma zuwa ga Allah, to ku koma addinin yahudanci, ku yi yahudanci ba addinin musulunci ba. Wai haka suke tambayan manzon Allah, wai ba ya san da wannan maganar ba? Kaga wannan ƙarya ce suka shirga gata. Sai Allah subhanahu wataala Allamul ghuyub ya saukar da wahayi daga sama, Ya ƙaryata su, ya ce ba haka ba ne ba.
Na'am.
Ta ina suka san Annabi Yaqub din ba?
Gaskiya.
Sai dai su karanto abubuwa wato wanda yake na ƙarya su jingina, kamar yadda suka jingina ma Annabi Ibrahim alaihi salam Yahudiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Suka jingina ma wato wasu annabawan su abubuwa na ƙarya. Shi yasa Allah ya wanke, ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. To a nan ma kamar yadda Asad ya kawo shi a nan, wato a cikin asbabun nuzul a ƙarƙashin aya am kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut, sai ya ce qala al-wahidi, ɗaya daga cikin malaman wato tafsirin alqur'ani mai girma ko masani cikin asbabun nuzul, yake cewa nazalat fil yahudiyya ko kuma nazalat fil yahud. Wannan aya ta sauka ne dangane ta ba da labari akan Yahudawa. Me ya faru? Yace hina qalu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ta'lam alasta ta'lam anna Yaquba yawma mata awsa banihi bil yahudiyya. Shin ba kai ma ka sani ba lokacin da annabi Yaquba alaihi salam zai bar duniya yayi wasici ga ƴaƴansa su yi yahudanci? Wasu na so su yi wa manzan Allah ilzami, suna so su tabbatar da cewa addinin yahudanci addini. Bayan Allah ya ce a inna dina inda Allahi al-islam, dukkan annabawan Allah musulunci suka yi da ƴaƴansu wanda suka yi imani. Kun gane ko? Fa anzalallahu azza wa jal, sai nan take Allah ya saukar da wato qaulihi, faɗin sa am kuntum shuhada idza hadara Yaqub al-maut. Shin ko kuna halacce ne lokacin da wato mutuwa ta zoma wato annabi Yaqub, ko alamun mutuwa suka zo masa, ya tara ƴaƴansa? Shi yasa za ku ga manya daga sun ga suna rashin lafiya, suna ganin alamun wannan rashin lafiya ba za su tashi ba, sai ga suna yin ƙoƙari suna barin wasiya, ko ba haka ba? Suna faɗin duk wani abin da yake da alaƙa da su da na bashi ko na abu ko na wasici. Musamman iyaye na gari za su yi wasici ne da abin da yake na ƙwarai, kamar yadda annabawa suke. Annabi Yaqub haka alaihi salam, wato haka yayi wasiya ga wato ƴaƴayensa, ya tattara su ya ce to idan na mutu, idan na koma zuwa ga Allah, wa za ku bautata? Wannan kaga shine uba na gari wanda ya damu da mai ruhi na ƴaƴansa, ba ya damu da gangar jikin ƴaƴan ba. Bai ce ba idan na mutu to na ban muku gonaki, na ban muku kaza kaza, na ban muku wato dukiya, ku yi ƙoƙari ku kula da ita, ku kula da kaza, ku kula da kaza na duniya. Ba shi ya dame shi ba, domin ya san wannan Allah yake bayarwa, Allah yake kula da rayuwar ɗan adam. Ka tara ma 'ya'yanka baka tara musu ba, Allah subhanahu wataala shi ke tsara rayuwa. Yi ƙoƙari ka gina musu ruhi, abin da idan an je lahira za a tambaye ka akan sa. Domin ka mutu baka ban musu komai ba, Allah ba zai maka hisabi baka ban musu komai ba. Amma ka mutu baka ban musu aqida ba, baka ban musu imani ba, baka ban musu tarbiyya ta addini ba, ƙarshe duk abin da suka je suka yi a maimakon wato rashin tarbiyyar da ka ba su, sai ka samu zunubi, domin kai ka tara mutanen banza, ko ba haka ba ne ba? Baka yi musu tarbiyya ba, maimakon su zamto kai musu tarbiyyar da za su aikata wani abu da za ka dinga samun lada, za su yi maka addu'a ka zama wato ka bar wanda yake waladan salih ko auladun salihun yad'u lak, ko ba haka ba? Ka bar ƴaƴa na gari wanda za su dinga yi maka addu'a. To amma ka bar ƴan banza, kuma laifinka ne, kai ne baka kai su makaranta ba, kai ne baka zaunar da su ka koya musu addini ba. Idan baka kai su ba to ka koya musu, saboda wajibi ne, haƙƙi ne a kanka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninmu makiyaya ne, Allah ya ba mu kiwo kuma Allah zai tambaye mu akan kiwon da ya ba mu. Ba a ce eh sai ka ji wani yana cewa ai manzo Allah ya ce ai ta haihuwa dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya alfahari da al'ummar sa a ranar alkiyama. To ƴaƴan banza manzo Allah zai alfahari da su? Ƴaƴa na ƙwarai wanda suka samu aqida da imani da tarbiyya. Kun gane ko? Kun ga dai annaba jajircewarsu cewa me za ku bautata, damuwarsa aqida, tauhidi, me za ku bautata wa bayana? Kaga kenan yana so ya ji menene za su kenan in akasin abin da yake mai kyau ne, me zai yi? Sai ya dora su akai. Amma alhamdulillah sai suka ce na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Hagan su ma Allah ya taimake shi sun sha aqida, wannan ke nuna yayi aikin da ya kamata yi, ko ba haka ba? Yayi ba su tarbiyya, sai suka ce ubangijin nan naka, ubangijin iyayenka Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya, kun gane ko? Cikin manya-manyan annabawa manzanni wanda suka yi ƙoƙarin kafa tauhidi, suka sha wahala akan kafa tauhidi, Annabi Ibrahim alaihi salam an wuta aka jefa shi saboda tauhidi. Haji sai ya fara kawo shi. To a nan Annabi Ibrahim alaihi salam menene shi a gurin su? Ba uba ba ne, amma sun ce ilaha abaika, kaka ne, ko ba haka ba ne ba? Annabi Ibrahim alaihi salam baban annabi Yaqub ne, ko ba haka ba? To kaga sai zanto an kirawo kaka da aljaddu bil ab, kamar yadda yake haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Hassan da Husaini ƴaƴansa. Babu laifi ka kirawo kakanka da babanka. Misali a babi na, ba wai an ce ka sa ka in ka je ka dinga kiran sunanka da sunan shi ba kai tsaye. A'a, ya halatta ka ce wa kakanka babanka, haka ne ya halatta ka ce wa jikanka ɗanka. Kun gane ko? To haka ya ce ilaha aba'ika Ibrahima, sai ce wa Isma'il. To Isma'il babansu ne? A Isma'il am min babu taglib al-ubuwa kenan, taglib bil abd kenan, rinjayin uba. To domin Larabawa suna amfani, kamar da Ibn Kathir ya kawo shi a nan, yake cewa Arab suna yin amfani da wato su ce ma wato uba, kun gane ko? Suna yin amfani a ce ma am al'ab, kun gane ko? Saboda kusancinsa da uba, ɗan uwan mahaifinsu, kun gane ko? Abin nan, ɗan uwan Annabi Yaqub alayhi salam, Isma'il, kun gane ko? To kaga wannan yake nuna cewa kenan za a iya cewa ammi shi ma uba, ko ba haka ba? To Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Ba tsaya a nan ba dan kan wani ya je ya ɗauki shubha ya ce Allah ba guda ba ne ba. Kun gane ko? Ya ce ai gashi sun ce ubangijin iyayenka, suka ce ubangijin Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa. Ka azamci ko kasu zaci cewa mutane ko masu son shubuha, masu karkatacciyar zuciya su ɗauki cewa ubangijin Ibrahim daban, ubangijin Isma'il daban, ubangijin Ishaq daban. A'a, sai ce ilahan wahida, Ubangiji wanda yake shi shi kadai, la sharika lah, ko ba haka ba? Shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Yace Allah wanda yake guda, kun gane ko? Wa nahnu lahu muslimun, kuma gare shi ne dukkan muke miƙa wuya, muke tsayar da tauhidi, muke tsayar da bauta shi shi kadai, shi kadai ne ake wato yi wa bauta. Wannan yake nuna kaga nan ma an ƙara nuna maka bai halatta ka bautata ma Allah ba kuma ka bautata ma, bai halatta ka raba zuciyarka gida biyu ba, kana bautata ma Allah kuma kana bautata ma a ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, gare shi kadai muke miƙa wuya. Allah ya ba mu ikon miƙa wuya zuwa ga Allah shi shi kadai. Allah ya sa kan mu ratayu da wato zuciyarmu ta ratayu da bautata ma kowa kuma bayan ka. Allah ya sa mu tabbata bautan mu gabaki ɗaya da duk anwa'ul ibada muna yin ta ne ga Allah shi shi kadai. Wannan kenan, sai Allah subhanahu wataala ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala wato sai yake nuna ma wato Yahudawa da kuma dukkanin waɗanda suke wato a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda wannan mas'ala wato ta faru suna tare. Shi yasa nan malam mai Jalalain ya ce wa au isharatu, ya ce tilka mubtada au isharatun ila Ibrahim wa Yaquba wa banihima. Yace ko dai ya zamto mubtada ce, sabuwar magana ce aka fara da ita, kun gane ko? Ko kuma ya zamto ishara ce Allah yake yi zuwa ga wato magana akan Ibrahim da Isma'il, afwan, da Yaqub da kuma ƴaƴayensu, ko ba haka ba?
Saboda me? Su Yahudawa sun so su kirkira ƙarya, Allah ya fallasa su, ko ba haka ba? To abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. To meye gaskiya? Allah ya faɗi gaskiya, ko ba haka ba? Ya ce annabi Yaqub a musulmi ya bar duniya, kuma ya balma wasiyar da yayi wa ƴaƴansa shine su yi musulunci, ko ba haka ba? Su bautata ma Allah guda. Kenan ba Yahudanci suka yi ba. Wannan magana da suka faɗa ƙarya ce, ba gaskiya ba. To sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. Waɗannan wato wata al'umma ce wacce ta riga ta gabata, wato ta shuɗe, an yi ta, ta yi abin da za ta yi, wato ta tafi. Kun gane ko? Shine tilka ummatun qad khalat. Wato wannan wata al'umma ce wacce ta shuɗe. Laha ma kasabat, yana gare ta abin da ta aikata. Alkhairi ta aikata, Allah ya tabbatar mata. In ma ba alkhairi ta aikata ba, ya tabbata gare ta abin da ta aikata. Ballantana Allah ya ba da shaida, ai kai alkhairi ta tabbatar. To laha ma kasabat ke, abin da ta aikata yana tabbace, yana gare ta, shi za a nuna mata a ranar alkiyama, shine za ta samu a gurin Allah subhanahu wataala. Walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata shi za ku gani, shi za ku haɗu da shi a ranar alkiyama. Amma wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka aikata. Su ma kuma ba za a tambaye su ba dangane da me abin da kuka aikata. Kenan abin da ake so a nuna ana shine dangantaka, kun gane ko, ba ta da amfani a lahira. Kai ɗan wane ne? Tun da kaga ɗan annabi, zamansa ɗan annabi bai amfane shi ba, to ɗan waye kuma zai yi amfani? Dangantakarka da ɗan waye zai yi amfani a ranar lahira? Annabi manzo, annabi Nuh, eh? Ku duba, annabi Nuhu annabi ne manzo ko ba annabi ne manzo ba? Annabi Ibrahim menene? Annabi ne manzo kuma me? Khalili. Amma mahaifinsa, dangantakar su zai amfani a ranar alkiyama? Ba zai amfani ba. Domin a ranar lahira dangantaka ba ta amfani. Abin da yake da amfani shine iman wa amalun salih. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ranar alkiyama abin da yake da amfani shi kadai shine zuciya mai kyau da aiki na gari. Wanda ya je wa Allah subhanahu wataala da zuciya wacce take fara, babu shirka. Kun gane ko? Tauhidi tsantsa, ya nisanci bid'a, duk abin da Allah subhanahu wataala yake so ya aikata shi yake aikata. To wannan ita ce zuciyar da za ta yi amfani. Amma dangantaka, kai dan waye, ka zama duk dan abin da zaka zama. Ko ba haka ba? Kamar yadda sha'ir yake cewa kun ibn man shi'ta, ko ba haka ba? Ka kasance dan duk wanda kake so, amma waqtasib adaban, ka zama mai ladabi. Yughnika mahmuduhu anin nasab, zai wadatar da kai ladabinka da aikinka na ƙwaranka da zan kasancewarka mutumin kirki, zai wadace ka da ka nasabta kanka da kowa. Ko ba haka ba? Yace laysal fata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha ana za. Yace ɗa na ƙaske, ɗa wanda yake amsa sunan ɗa shine wanda zai ce, in an ce waye kai, ya ce ni ne, ni ne wane wanda kaza, ko ba haka ba? Daga an faɗa alkhairinsa shi ya wadatar da shi, ba sai ya dinga cewa ai ka san wannan, ka san sarkin nan, ko ka san wannan malamin, ko ba haka ba, ko ka san wannan mutumin kaza, ka da neman mai inda zai zaka nemo wani ja, ko ba haka ba, matsayi. A ka zama kai kanka me, ka zama na ƙwarai, ka zama mutumin kirki, ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi. Shi yasa Allah yake nuna ma Yahudawa, wato da duk ma wanda suka bi hanyar su, da duk mutane, wa'azi ne ga baki ɗaya. Tilka ummatu qad khalat, wayancan mutane ne ko waɗannan an sa musu tulka dan a nuna maka matsayin su, domin ismul ishara lil ba'id idan an amfani da shi ana nuna matsayin abu, kamar yadda Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi. Ba ana so a nuna maka Qur'anin yana nesa da kai ba ne, a matsayin alqur'anin ake nuna. Kun gane ko? Girman sa lit ta'zim. Nan ma da aka ce tilka ummatun qad khalat, ana nufin waɗannan wanda aka ba da labarin su tun daga Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq ko da Yaqub, da aka kawo labarin su, aka faɗi mutane ne nagartattu da su da zuri'arsu.
Allah guda ɗaya suka bautata ma, ko ba haka ba? Ga Allah kaɗai suke bauta. Sai aka ce to tilka ummatun qad khalat, wannan wata al'umma ce wacce ta shuɗe, ta gabata, laha ma kasabat, abin da ta aikata nata ne, walakum ma kasabtum, abin da kuka aikata kuma yana nan za a nuna muku shi a ranar alƙiyama. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. To haka nan sai kai bil aks, malam Abdullah, wato su ma ba za a tambaye su ba abin da kuka aikata. Idan wani ya aikata shirme, kun gane ko, ba za a tambaye ku ba dan dangantaka ku da su. Misali, wanda ba haƙƙinka a kansa, kamar bai ci karo da bayanin da na yi muku ba cewa in baka ba 'ya'yanka tarbiyya ba, kun gane ko, baka karantar da matarka ba ko ka kai ta makaranta, tunda wa'annan haƙƙi ne akan ka ka ba su tarbiyya. To a nan da idan suka yi aikata wani laifi saboda baka sauke naka aikin ba, baka yi ba da haƙƙinka ba, shi yasa nan zai shafe ka, saboda aiki Allah ne ya ɗora maka ka tarbiyyantar da su ka ba su ilimi. To in baka yi ba ko baka sa an yi ba, in ka yi suka bijire maka, wannan baka da matsala. Amma idan baka yi naka aikin ba, to wannan zai shafe ka. Kun gane ko? Shi yasa wannan zai ƙara nuna maka annabi Yaqub alaihi salam cewa ma za ta'buduna min ba'di. Kaga kenan akwai aiki. Sannan aya can cikin suratul abin nan, suratul tahrim ne ko? Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kun gani ko? Ya ku waɗanda kuka imani, ku tsamar da kawunan ku daga wuta da iyalanku. Kaga ba a ce kawai kai kanka ka tsamar da kanka ba. Da yawan mu kuma muna samun kuskure, sai ka gan mu muna ƙoƙarin zuwa masallaci, muna ƙoƙarin neman ilimi, amma kuma iyalinmu ba ma tuntuɓar su. Wani wallahi gashi nan shi ba masha Allah ya iya karatu, amma matarsa bata iya fatiha. Ko ba haka ba ne ba? Ana samu a cikin malamai da yawa sai ga sun damu su karantar da al'umma, amma ba su damu da iyalinsu ba. Wannan kuma kuskure ne, laifi ne babba. Dole yadda kake koyar da al'umma, to wato iyalinka ma yafi zama wajibi a kanka, domin su fardu ainin ne. Waɗannan da kake karantarwa fardu kifaya ne. Idza qama bihi al-ba'd saqat 'an al-baqin. Idan wasu suka tashi suna aikata, ba dole ba ne. Yanzu idan waɗansu suka ce za su karantar, ba dole ba ne ni sai na karantar, bai zama wajibi ba ainin a kaina. Sai yanzu in karantar da matata da iyali na, wanda yake wajibi, wanda Allah zai tambaye ni akai. Ko ba haka ba? To mu yi ƙoƙari, shawarar da nake ba mu, kowanne ya dinga samar da matarsa, yana tana mai karatu, yana ji na Fatiha, ya tabbatar ta iya karantawa, ko ba haka ba? Ya tabbatar ta iya sallah, ya tabbatar ma tana yin sallah. Da yawa ba sa duba matan ma suna sallah ko ba sa. Kuma wannan fa shine fa yafi zama matsala akan tuwo ba. Wallahi dan baka bata tuwo ba, Allah subhanahu wataala ya san baka da shi ne, wannan ba zai kama ka ba, duk da shi ma haƙƙi ne, amma babban haƙƙin wallahi shine ibada, addininta. Ƴaƴanka kakka damu da sai ka sai musu kaya masu kyau, a'a, yi ƙoƙari ka gyara zuciyarsu, yi ƙoƙari ka sa su zama masu imani, su zamto masu tarbiyya, wanda in ka mutu za, wato haihuwar da kai musu za ta yi maka amfani. Wannan shine wallahi mu tsaya mu yi ƙoƙari mu gyara gidajenmu. Da yawa za a gani wani yana da addini, amma wallahi iyalinsa ba su da addini. Ka yi ƙoƙari ka zamto jarumi, ka zamto namiji. Arrujalu qawwamuna 'ala nisa. Kar ka zamto wanda kawai a daga kaji mata, kamar yadda wani malamin mu yake faɗa, ya ce da kaji mata suna cewa na gidanmu ba ruwan shi, wato bai da matsala. Wallahi kana cikin matsala inda saboda baka tsayawa kana kula da addinin su. Kun gane ko? Ku dinga tsaya ana tambaya, an yi sallah, ka tabbatar da asuba kafin ka fito ka tabbatar sun yi alwala, sun shirya. Ka kakkace wai tashin su zaka ka fito. A'a, yi ƙoƙari kafin lokacin sallah da minti 20 kowa ya tashi yayi nafila. Ka bar su suna nafila, sai ka ji an ce as-salatu, wato alfijir ya keto, ka tabbatar suna farke sai ka fito. Sai ka mata tunda ba wajibi ba ne su tashi sallah, yara kuma ƙanana tun daga ɗan shekara 7 ka taho da shi masallaci. Ya zo ya saba. Kun gane ko? In ya kai 10, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato in aka umarce shi bai ba sai a buge shi. Dan duka wannan fadan tarbiyya, bugun nan da aka yi fa ba dan ta zama wajibi gare shi.
Dan ya saba ne, ya san cewa kafin ya kai lokacin balaga ya saba yana yi. Wannan shine haƙƙi. Wallahi mu kula da wannan sosai ɓangaren ibada da tarbiyya. Allah ya sa mu dace. To wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye su ba wato dangane da abin da wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba amma kanu ya'malun, dangane da abin da suka aikata. Allah ya sa mu aiki nagari. Sai Allah subhanahu wataala ce.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Wa qalu suka ce su suwaye ahlul kitab kenan, Yahudu da Nasara. Gane ko? Kunu hudan suka ce ku zamto Yahudawa aw nasara ko kuma ku zamto Kiristoci. Kun gane ko? Tahtadu sai ku shirya. Ku ji in ji ba Yahude wai ka zama ba Yahude sai ka shirya. Ba Nasara ya ce ka zama ba Nasare wai sai ka shirya. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka ce da su bal millata Ibrahim hanifa. Bari dai ai ka kaddara bal ai an bal nattabi'u millata Ibrahim. Bari dai mu bi hanya Annabi Ibrahim ko kuma muna bin hanya Annabi Ibrahim alayhi salam wacce take millata Ibrahim hanifa, hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanya ta gaskiya wacce ta karkacewa dukkanin addinan da ba na gaskiya ba. Wato sai addinin gaskiya shine addinin musulunci. Mun gane ko? Ita za mu bi. Mun gane ko? Sannan suka ce wa ma kana minal mushrikin. Mun gane ko? Wato su mu'minai ba su taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba. Kenan ko kuma millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim alayhi salam bai taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba. Mun gane ko? A nan wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan aya ne a sakamakon kamar yadda aka kawo a cikin asbabun nuzul, wato kamar yadda aka kawo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, habrul umma, malamin wannan al'umma, daga cikin wato malamai waɗanda suka san littafin Allah na wato daga cikin sahabbai, yana cikin sahabbai manya wanda suka san littafin Allah, suka san tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kun gane ko? Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yadda ce nazalat fi ru'usil yahud Madina. Wannan aya ta sauka ne dangane da shugabanni na Yahuda na Madina. Kamar wa? Yace Ka'ab bin Ashraf. Kun gane ko? Da wa? Da Malik bin Sayf. Kun gane ko? Da kuma wa Abi Yasir bin Akhtab. Da Abi Yasir dan Akhtab. Yace wa fi, kuma ta sauka wa fi nasaran Najran ko nasara ahli Najran. Da kuma ayat ta sauka saboda annasara, wato kiristoci na garin Najran. Kun gane ko? Ko nan Najran. Yace wa zalika annahum khasamul muslimun. Wannan aya ta sauka ne saboda su waɗannan Yahudawa da Kiristoci sun yi husuma, sun yi ja'in ja, sun yi musu da musulmai fil dini, a cikin abin da ya shafi al'amari na addini. Kun gane ko? Kullu firqatin taz'am annaha haqqun bidinillah. Kowace wato firqa, jama'a daga cikin Yahudawa ne ko kuma Kiristoci, suna raye cewa su ne akan addini na gaskiya. Kun Kun gane ko? Wato addinin Allah na gaskiya. Min gairiha, kuma bayan watanta. Kamar yanzu misali, Yahuda suna cewa su ne akan addini na gaskiya. Kun gane ko? Haka nan su ma Kiristoci suna cewa nasaranci ne addini na gaskiya, Kiristanci ne addini na gaskiya. Kamar yadda Allah ya gaya mana a ayoyin baya, ko ba haka ba? Me yake faɗa? Wa qalat yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay. Allah yake ba mu labari, Yahuda suna cewa Nasara ba akan komai suke na addinin gaskiya ba. Haka nan kuma Nasara suna cewa Yahudawa ma ba akan kowane addini suke na gaskiya ba. A wata ayar Allah yake ce mana, wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudawa suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai Yahudawa. Haka nan Nasara suka ce babu wanda zai shiga wato aljanna sai Nasara. A wata aya sai Allah ya ce to idan haka ne, qul in kanat lakum ad-darul akhirah inda Allah, to ka ce da su ya ma'aikin Allah, idan har ya kasance kowa ya ce aljanna tashi ce, shi dan aljanna ne, shine zai shiga aljanna. Inda har ya kasance aljanna ta ku ce, to fatamannawul maut. Abin da ke sa a shiga aljanna shine mutuwa. To da Allah kowa ya burin ya mutu. Fatamannawul maut in kuntum sadiqin. Ku yi burin a mutu sai a shiga aljanna. Mutuwa ita kadai za ta sa me a je a shiga aljanna ko? In kuntum sadiqin, in har kun kasance akan gaskiya ku. Allah ya san shi da ya halicce su, ya halicce mu, ya fi mu sanin su. Ya san ba za su taɓa burin mutuwa. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Ba za su taɓa burin mutuwa ba saboda sun san sharrin da suka yi, sun san mummunan aikin da suka aikata. Babu wanda ya kai su son rayuwar duniya. Kun gane ko? Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku. Su suka fi kowa son rayuwar duniya. Da za a samu a ce daga cikin su law ya'ammara alfa sanatin, ko ba haka ba? Yuwaddu ahaduhum law ya'ammaru alfa sanatin, ko ba haka ba? Da dai ɗayan su zai so ya burin cewa ya samu Allah ya sa ya shekara 1000 ya rayu a fi shekara 1000, law ya'ammaru alfa sanatin. Allah ya ce to wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Wannan bashi shekara 1000 ko fiye da 1000 da Allah zai bashi, hakan ba zai sa a nesantar da shi daga shiga wuta ba. Ko da Allah ya baka shekara miliyan, ka gama ka cinye shi. Ina tun mutanen da aka tun lokacin Annabi Dawud Annabi Adam alaihi salam, farkon annabi da aka Allah ya halitta, ina su? Sun mutu su koma ga Allah. Akwai wanda sun shekara fiye da 1000 a rayuwarsu kuma sun tafi, sun yi shekarun sun cinye, sun tafi. Ko ba haka ba? To ka gani kenan kakka ruɗu da yawan shekarun da za ka yi a duniya. A'a, ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alkhairi, ka yi fatan Allah ya baka ko da takaitaccen rayuwa ce amma mai cike da albarka. Kuna jin ana Imamun Nawawi ko? Allah ya masa rahama. Yanzu aka tambaye ka liman Imamun Nawawi shekarar sa nawa a duniya? Ai sai ka tinkari 100 ko? Ko ba haka ba ne? Imamun Nawawi in aka ce shekarar sa nawa sai ku ji an ce kamar 100 ko 70 ko? A Imamun Nawawi shekarar sa 40, bai wuce shekara 40 ba, amma duba ka ga albarkar rayuwa. Arba'una hadith, wace duniya ce bai shiga ba? Ana karanta, ana yana samun lada. Riyadus Salihin, wace duniya ce bai shiga ba? Ana karanta yana samun lada. Da sauran littattafan shi su al-azkar, yana da littattafai da dama, Allah ya sa masa albarka a cikin rayuwar shi. Yayi rubuce-rubuce, ya yada addini. To haka ake so kai fatan Allah ya baka rayuwa mai albarka, ko da ba ta yi tsayi ba ta yi albarka, kai wani abu da zai amfane ka a gurin Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? To Yahudawa wato sai suka dinga nassaba kansu cewa, to a nan sai Allah yake ba mu labarin cewa suna kiran mu'minai da su zo su zama Yahudawa. Wa qalu kunu hudan, Yahudawa kenan daban-daban ne, kamar yadda nan malam mai jalali ne ya ce ai au littafsir, da Allah ya ce wa qalu suka ce kunu hudan au nasara, ba wai ba Yahude ba ne ba, kun gane ko? Ba Yahudawa ba ne suka ce kai Ku zama Yahudawa ko ku zama Nasara. Ba haka ayat take ba. Kun gane ko? Shi yasa malam mai Jalalain dan kakkai kuskure wajen fasara ce aulit tafsir. Au ɗin nan dan tararrabe maka a ɓari daban Yahuda suka ce ku zo ku zama Yahudawa. Ta hatadu sai ku shirya. A ɓari daban Kiristoci Nasara suka ce ku zo ku zamto Nasara sai ku shirya. Daban-daban Allah yana kawowa a jimlace ne, wato ba wai dan sun haɗu ba, da tsakaninsu da juna kafirta juna su. Yahudu sun kafirta Nasara, ko ba haka ba? A gurin Yahudawa Kiristoci menene? Kafirai ne. A gurin Kiristoci Yahudawa menene? Kafirai ne. Bal ma Yahudu suna aibata Annabi Isa alaihi salam wa iyazan billah. Mun gane ko? To sai suke cewa wato ku zo wato ku shiga addinin Yahudanci. Shi yasa ana ya ce wal qa'i wa qa'ilul awwal yahud Madina, wato masu faɗin na farko man da suka ce kunu hudan, ya ce Yahudawan Madina ne. Wasani nasara Najran, kamar yadda muka karanto asbabun nuzul. Na biyu da suka ce wato a zama nasara, su ne nasara na garin Najran. Kun gane ko? Su ne suka ce to ku zo ku zama Yahuda, ku zama nasara. Yahuda suka yi kiran muminai wai su zo su zamto wato Yahuda. Kenan tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ƙoƙarin yaɗa addinin Yahudanci da addinin Kiristanci. Kenan ba sabon abu ba ne ba. Tun annabi na raye ake sallallahu alaihi wasallama Yahuda ke ƙoƙarin kira zuwa ga addini, Kiristoci suke ƙoƙarin zuwa kira ga addinin sa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaza wajen kira yaɗa addini da sahabbai. To me yasa mu muke gaza? Me yasa mu muke ba ma taimako? Sai ga a ƙasashen mu ana zuwa ana kira. Mu ƙasashen namu fa musulmai sun fa yawa. Cikin garin musulmi sai ba Yahude ko ba Nasara ya zo yana, musamman Kiristoci, su zo suna yin da'awar Kiristanci. Amma mu ba ma iya kiran a garin namu, ba ma iya kiran waɗanda maguzawa ne ba su fahimci addinin ba ma mu karantar da su addini, mu kira su zuwa ga da'awa. Wani wancan wanda ba ɗan gurin ba ya zo ya kira su zuwa ga addini na ƙarya. Wallahi akwai sakaci, ko ba haka ba? Kaga wannan ya kamata mu tashi mu dage wajen da'awa. Idan son samu wanda Allah ya bashi iko ko bai da ilimin da zai ya samu waɗanda za su je su karantar da al'umma a ƙauyuka. Wannan jihadi li an yahdi Allah laka rajulan wahidan ko au kama qala alaihi salatu wassalam, ya ce mutum ɗaya shirya guda, mutum ɗaya shirya ta hanyar ka, wato ya fi a baka jajayen raƙuma. Allah ya shiryar da mutum ɗaya saboda kai, dalilinka, ya fi a baka duniyan nan da abin da ke cikinta. Duk abin da yake cikin duniya, mutum ɗaya ya zama musulmi saboda kai, ko ya zama ya san addini saboda kai, to ya fi a baka wato abin da yake cikin duniya. To kaga ya kamata mu dage wajen yaɗa addinin musulunci. To a nan Yahudawa suna kira da a zo a shiga addinin su, wato a zama Yahudawa, ko wato Nasara su ma suna kira da a zo a shiga addinin su, a zama wato Kiristoci. Kun gane ko? Allah ya ce qul lahum, kenan ka ce da su, lahum din mai Jalalain ya ƙara, ya ce ka ce da su suwa Yahuda da su me Kiristoci. A'a, bal ba haka abin za a yi ba, ba haka za mu aikata ba. Kun gane ko? Abin da kuka faɗa ba shi za mu aikata ba. Sai ka ƙaddara nattabi'u millata Ibrahim. A'a, mu za mu bi addinin Annabi Ibrahim, addinin da yake miƙaƙƙe wanda baya da karkata, wanda ya saba duk addinan da suka karkace, ya je ya tafi zuwa ga addini miƙaƙƙe, addinin musulunci, shine millata Ibrahima hanifa, addini miƙaƙƙe wanda yake wato wanda Allah ya yarda da shi. Sannan Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim alayhi salam bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da maganar su da suka ce Allah ya ce ma kana abin nan, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Kaga Qur'ani shike fassara junansa. Kaga wannan aya tana ƙara fassara wannan aya, wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Kenan duk kafirai, duk nau'in kafirai suna shirka ga Allah. Domin duk wanda bai karɓi musulunci ba yana za a sa shi cikin mushrikai. Domin in ka ki bautata ma Allah, dole ka bautata ma wani Allah. Kun gane ko? To kaga dole ka zama mushriki daga. Shi yasa Allah ya kore wa Annabi Ibrahim alaihi salam Shirka. Ya ce wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim alaihi salam bai kasance daga cikin mushrikai ba. Anan Malam Ibn Kathir ya kawo ta yan magana a takaitacciya. Kun gane ko? Sai yake cewa da ya ce bal nattabi'u millata Ibrahim, bal millata Ibrahim hanifa. Sai fassara ce ai la nuridu ma da'awtum ilayhi, ba ma buƙatar abin da kuka kira mu zuwa gare shi. Ba yahudanci ba ne ba, to ba ma buƙata. Kun gane ko? Ba kiristanci ba ne ba, ba ma buƙata. Shine Malam Ibn Kathir ya kawo ya ce ai la nattabi'u, la nuridu ma da'awtum ilayhi min al-yahudiyya, ba ma buƙata abin da kuka kira mu zuwa gare shi na daga yahudanci, mu ba ma buƙata. Haka wato ya fassara. Sannan ya ce wala wan nasraniya, haka nan ba ma buƙata abin da ku nasara kuka kirawo mu zuwa gare shi na nasaranci, kun gane, na kiristanci. Bal nattabi'u millata Ibrahim hanifa, bari dai mu za mu bi hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam wacce take miƙaƙƙiya, wato wanda ya kasance shine addinin musulunci. Kun gane ko? Sai ya ce ai hanifan ɗin nan mustaqima, wato wacce take a tsaye tir, wacce take miƙaƙƙiya ba karkatacciya ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna hanyoyin da suke karkatattu ba hanyoyin addinin musulunci ba ne ba. Hanyar musulunci ita ce ɗoɗar, in ka bi ta sai ina, sai aljanna. Allah ya sa mu bi ta mu samu shiga aljanna. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
Karanta shi. Karanta qulu amanna.
Aiwa, sai Allah ya ce to qulu amanna. Kenan a madadin me yahudanci, a madadin ku bi hanyar yahudanci ko nasarananci da suka ce za ku shirya, Allah ya kore wannan ba gaskiya ba ne ba ko? Ba za ku, ba hanyar shirya bace ba, hanyar shirya ita ce hanyar mai Annabi Ibrahim alaihi salam, addinin musulunci ko? To a madadin kiran da Yahudawa da Kiristoci suka yi muku, sai Allah ya ce qulu amanna billahi, ku ce mu mun yi imani da Allah. Kaga menene? Ku Yahudawa da Nasaranci da Nasara ba da Allah kuka yi imani ba, ba da manzon Allah kuka yi imani ba ko? To ga imani na gaskiya yadda ake yin shi. A madadin kiran da kuka yi mana ga kiran Allah. Allah ya ce ƙulu, ku ce amanna billahi, mu mun yi imani da Allah. Kun gane ko? Wa ma unzila ilaina, mun yi imani a bisa abin da aka saukar mana. Menene aka saukar mana? Alqur'ani mai girma ko? Wa ma unzila ila Ibrahima, haka nan mun yi imani da a bisa abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Kun gane ko? Wa ma unzila ila Ibrahima, mun yi imani a bisa abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa Isma'ila, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka saukar wa Annabi Isma'il. Wa Ishaq, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka saukar wa Annabi Ishaq alaihi salam. Wa Yaqub, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka saukar wa Annabi Yaqub alaihi salam. Wal asbaq, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka saukar wa da jikokin wa'annan annabawa. Domin akwai daga ƴaƴayensu da jikokinsu akwai ne annabawa, ko ba haka ba? Kamar Annabi Yusuf alaihi salam, dan annabi ko jikan annabi ko tattaɓa kunnen shi, wato kaga ya zama gaba da baya ko ina annaba, kaga ɗan gata annaba kenan. To shine Allah subhanahu wataala ce wal asbat, da jikokin wato annabawan, dukkan abin da aka ba su na annabta da littattafan da aka ba su, to mun yi imani da shi, shine wal asbat. Wa ma utiya Musa, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka bawa Annabi Musa alaihi salam. Me aka ba Annabi Musa alaihi salam? Shine ne at-taura, ko ba haka ba? Shine littafin Annabi Musa alaihi salam. Haka nan wa Isa, haka nan mun yi imani a bisa abin da aka baiwa Annabi Isa alaihi salam. Wa ma utiyan nabiyuna, kaga Allah dai ya kade maka ya takaita maka sai cewa ma utiyan nabiyuna, mun yi imani a bisa abin da aka baiwa annabawa gaba ki. Dama annabawan da aka ambata a cikin Alkur'ani guda nawa ne? 25 ko? Waɗansu ba a faɗe su ba. To duka za mu imani da su a rarrabe, za mu imani da su a dunkule. To duk wani annabi da Allah ya turo, dama ya turo shi da ni saƙo. To duka mun yi imani da waɗannan annabawan da kuma abin da Allah ya turo su da shi.
Gane ko? Kaga kenan a maimakon mu karɓi yahudanci, ga abin da Allah ya ce mana mu faɗa mu karɓa, ko ba haka ba? Addini wannan shine addini na gaskiya. Ya ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin da aka baiwa wato annaba daga gurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin.